Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake sarari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. Rundunar sojin saman Najeriya ta ce ta halaka 'yan ta'adda 600 cikin watanni 8 da suka gabata. A Sudan, wasu da ake zargi 'yan tawayen RSF ne sun kai wa wani taron sojojin ƙasar hari ta sama. Ƙasashen Turai 26 sun fitar da sanarwar haɗaka da nufin kawo ƙarshen yadda ake azabtar da Falasɗinawa da yunwa a Gaza. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Rundunar sojin saman Najeriya ta sanar da kisan 'yan ta'addan da yawansu ya tasamma 600 a cikin watanni 8 da suka gabata, galibin su a jihar Borno ta yankin arewa maso gabashin ƙasar, lamarin da ke da nasaba da sake dawowar har-haren ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram a yankin. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Rundunar sojin saman Najeriya ta ce adadin na 'yan ta'adda 592 da ta halaka cikin watanni 8 da suka gabata ya zarta adadin bara, wanda ke nuna gagarumar nasara a yaƙin da take da ayyukan ta'addanci da suka addabi jihar ta Borno. Mun kuma ji daga wani mazaunin yankin da sojojin ke kai hare-hare.
Hakika wani lokaci sukan an samu su je patrol, kamar kaiwa hare-hare ɗin kaɗan ne, musamman ma ta ɓangaren mu ɗin nan ɗin gaskiya akwai rauni, sai dai kuma ce ta ɓangaren kudanci ɗin ta yankin Sambisa ɗin da yake mu nan muna yankin tafkin Chadi ne.
A cewar rundunar, yayin har-haren ta lalata cibiyoyi ko sansanonin 'yan ta'adda 166 baya ga manyan motocin yaƙi fiye da 200. Sai dai duk da wannan hare-hare, har yanzu matsalolin tsaro ba su sauya zani a yankin ba, batun da masanin tsaro Dr. Yahuza Getso ke cewa.
Ƙoƙarin da sojan sama suke yi na kawo maganin matsalar tsaro a Najeriya ba ita ce kawai. Dole sai an samu haɗin kan ɓangare guda uku: ɓangaren al'umma, ɓangaren hukuma da kuma ɓangaren su kansu jami'an tsaro. Al'umma za su ba da gudunmawa kashi 40, gwamnati ta ba da gudunmawa kashi 40, sannan jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro su ba da complementary part. To amma yanzu ana yin abin nan ne da ake cewa wai kitso da kwarkwata. Ɓangaren al'umma akwai munafunci, ba sa samar da bayanan tsaro yadda ya kamata. Ɓangaren ba jami'an tsaro akwai bara gurbi, sannan kuma a cikin labaran da suke badawa da irin ayyukan da suke aikatawa akwai labaran da ba za mu iya karɓar su a matsayin cewar daidai suke ba.
Baya ga yankin na arewa maso gabashin Najeriya, sauran yankunan arewa maso yammaci da tsakiyar ƙasar na ci gaba da ganin ta'azzarar matsalolin tsaro.
To an gaida Azima Bashir. Gwamnatin Najeriya ta sanar da ɗaukar sabbin matakai kan mutane biyu da ake zargi da karya ka'idojin sufurin jiragen saman ƙasar. Wannan ya biyo bayan abin da ya faru da fasinjoji biyu na jiragen Ibom Air, Miss Comfort Emanso da na Valu Jadwasio Ayinde, wato Comwan. Emanson dai ta yi rigima da ma'aikatan jirgin Ibom wanda ya taso daga Oyo zuwa Lagos a ranar Lahadi. Cikin wasu faifan bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta, an ga yadda fasinjar ke cin zarafin ma'aikatan jirgin a yayin da ake shirin fitar da ita, kuma an ga yadda aka yaga kayan jikinta tare da bayyanar wasu sassan jikin nata. Daga bisani kuma an gurfanar da ita a kotu tare da aikiwa da ita gidan yarin Kirikiri da ma haramta mata hawa jirgin sama har abada da hukumomin ƙasar suka yi. To an samu saɓani tsakanin jami'ar gwamnatin tarayya ta Gusau da gwamnatin jihar Zamfara akan wanzuwar cutar gubar dalma da a shekarun baya ta hallaka mutane da dama a ƙauyukan ƙananan hukumomin Anka da Bukuyum, a yayin da shugaban jami'ar ke cewa har yanzu akwai cutar, gwamnatin jihar na cewa babu ita. Faruk Muhammad Yabo ya jiyo mana daga ɓangarorin biyu da kuma mazauna ƙauyukan da matsalar ke shafa, ga dai rahotonsa.
Akalla shekaru 15 kenan da cutar gubar dalma ta barna a ƙananan hukumomin Anka da Bukkuyum, musamman ƙauyukan 'Yar Galma da Ɗareta da ke a lungun da ya tashi daga Anka zuwa birnin Gwari ta jihar Kaduna. Yanzu kuma jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau ta fara gangamin faɗakar da gwamnati akan wanzuwar gubar dalma, da shugaban jami'ar Farfesa Mu'azu Abubakar ke cewa aikin haƙar zinari ba bisa ƙa'ida ba na ƙara yaɗuwar gubar dalma a tsakanin al'umma.
Lead poisoning has been circulating. It's existing because this illegal mining is here to stay.
Ya ce akwai gubar dalma saboda ba a bar haƙa zinari ba bisa ƙa'ida ba a yankin, kuma akwai dokar hanawa, aiwatar da ita ne kawai ya gagara. Wani mazauni ƙauyen Rafin Maiki da na zanta da shi ta wayar tarho ya ce akwai gubar dalma, amma ƙarancin cibiyoyin kiwon lafiya ne ke hana matsalar ta fito a fili.
Musamman Bukkuyum Local Government da wani yanki na Anka Local Government, don musamman kuma asibitin da ya kamata a yi gwaje-gwaje, gaskiya tsakanin da Allah babu isassun asibitocin da za a jiyarta.
To sai dai a martanin da gwamnatin jihar Zamfara ta mayar a ta bakin kwamishinan muhalli na jihar Kasimu Sani Kaura, gwamnati bata san da wannan ba, domin batun gubar dalma Abu ne da ba a tantance da shi a hukumance ba.
To kaga abin da ba samu sakamako ba, ba za ka tabbatar da cewa shi ne ko ba shi ba ne.
Amma dai gwamnati bata ce babu shi kai tsaye ba.
Eh, ba ce babu shi ko akwai shi ba, kamar yadda na faɗa maka an samu kes na ɗaiɗaikun mutane.
Yanzu haka dai yankunan da ƙauyukan gubar dalma ta yi barna a shekarun baya na a matsayin tarkon mutuwa ne sakamakon yadda 'yan ta'adda suka gidandance a wurin. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta buƙaci masu makarantu na biya da su zaftare kuɗin makaranta da kashi 20 domin sauƙaƙawa iyayen yara. Wannan dai na zuwa a yayin da masana harkar ilimi ke ƙorafi kan yadda iyaye ke kashe maƙudan kuɗi wajen biyan ilimin 'ya'yansu. Alhaji Akomilu Muhammad, shugaban ƙungiyar masu makarantun koyon aikin likita ta ƙasa, ya bayyana mana ra'ayinsa.
Mun san da za a doke shi wannan kuduri. Yau an kai shekara guda ake zancen za a rage farashin kuɗin lakwal na makarantun ne masu zaman kansu. Kenan abu ne wanda yake da mun shirya mishi, kuma muna zato Allah sa ya kawo alheri an tuka a cikin makarantun ne masu zaman kansu a cikin ƙasa. Tunda mutane muna son su gane ke makarantun ne masu zaman kansu ba su da wani abu wanda albashin nan ɗan canjin nan da uwaye suke ba da su kaɗai ne ke ta yadda makarantun nan. To in abu ya ɗame abin baya da kyau. Mu abin da duk yanda a ce a kawo gudunmawa ne na gina ƙasa, muna sayan daka ba mu kawo namu gudunmawa, amma muna nema ga gwamnati da kanta ta diba yanayin makarantun nan masu zaman kansu saboda share ya musu yawa. Haraji yadda dai mai shago yake biyan shi, haka mu ma masu makarantun ne muke biyan shi. A shekara in ta yi dole sai ka zuba wannan kuɗin, baka zuba su yadda ake like mai shago haka za a like kai ma.
Alhaji Akomili Muhammad, shugaban ƙungiyar masu makarantun koyon aikin likita. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da amincewa a hukumance cewa ƙasar na da hannu a rikicin da ya barke lokacin da Kamaru ke ƙoƙarin samun yancin kai daga mulkin mallaka. A wata takarda da Faransa ta aike wa Kamaru mai kwanan watan 30 ga watan Yuli, wadda aka saki a jiya Talata, na zuwa ne biyo bayan binciken da hukumar haɗin gwiwar ƙasashen Faransa da Kamaru ta gudanar, wanda ya gano cewa ƙasar ta Turai ta taka rawa a daƙile ƙasar ta Afirka wajen samun 'yancin kai a shekarun 1945 da kuma 1971. Mahukuntan Mali sun sanar da dawo da dubban ɗaruruwan kayan tarihi da rubuce-rubuce na tsohuwa kuma fitacciyar wato jami'ar Timbuktu da aka kai garin Sego a shekara 2012 domin tseratar da su daga barazanar 'yan ta'adda. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
A cikin mayan akwatuna akalla 200 aka yi dakon littattafan da yawansu ya kai 500,000 a wani jirgi da ya taso daga Bamako zuwa Timbuktu da ke arewacin ƙasar a ranar Litinin da ta gabata. Shugaban ƙungiyar kare kayan tarihi na Jami'ar Musulunci ta Bamako, Alfa Saleh, ya bayyana matakin da gagarumar nasarar da ke zuwa bayan shafe shekaru 13 da ɗauke kayan. A shekarar 2012 mayaka masu ikirarin jihadi na ƙungiyar Alka'ida suka lalata rubuce-rubuce kimanin 4,000 a lokacin da suka ƙwace iko da birnin Timbuktu. Ko da yake ƙungiyoyin da ke fafatukar kare kayan tarihi na ƙasar su yi nasarar ceto galibin rubuce-rubucen waɗanda aka gina su akan koyarwa a fannin shari'ar musulunci da ilimin likitanci sai kuma ilimin sanin tauraro. Hukumomin Mali dai sun sha alwashin ci gaba da mayar da kayan tarihin a wurarensu na asali duk da ƙalubale da ake fuskanta na karuwar cibiyoyin adana littattafai na biya a jihar da ke nisan kilomita 700 daga Bamako.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Rahotanni daga Sudan na cewa an kai wani harin sama a garin Tambul da ke kudu maso gabashin babban birnin ƙasar Khartoum, daidai lokacin da ake saka da gudanar da wani biki da sojoji suka shirya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Kawo yanzu dai babu cikakken bayani kan asarar rayukan da aka samu a hare-haren na farko da aka kai a jihar Aljazira cikin watanni da dama, kuma babu wata sanarwa daga rundunar sojin ƙasar ko mayaƙan sa kai. An dai samu kwanciyar hankali tun bayan da sojoji suka kwato jihar Aljazira daga hannun 'yan tawayen RSF a watan Janairu. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, kimanin mutane miliyan 1 ne suka koma gidajensu a Aljazira tun daga watan Janairun. Bikin na ranar Laraba a Tambul ya samu halartar Abu Akala Kaikal, kwamandan rundunar wata ƙungiya mai ɗauke da makamai da a halin yanzu ta haɗa kai da sojojin Sudan waɗanda ake zargi da aikata munanan laifuka. Komawarsa a ɓangaren sojojin a ƙarshen shekarar da ta gabata ya taimaka wajen samun nasarorin da gwamnatin Alburhan ta samu a watannin baya-bayan nan. Yanzu haka dai gwamnatin sojin Sudan na riƙe da ikon tsakiya, arewa da gabashin Sudan, yayin da RSF ke riƙe da kusan ɗaukacin yammaci da kuma wasu sassan kudancin ƙasar.
Dakarun Congo sun zargi mayaƙan M23 da kaddamar da munanan hare-hare a gabashin Congo, wanda suka ce ya karya ka'idojin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a Washington da Doha, tana mai gargaɗin cewa tana da damar mayar da martani. Sanarwar dakarun na zuwa ne kwana guda bayan mayaƙan na M23 sun zargi sojin ƙasar da sake baza jami'an su tare da karya yarjejeniyar tsagaita wutar ta 19 ga watan Yuli. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Akalla ƙasashen Turai 26 banda Jamus ne suka sanya hannu kan wata sanarwar haɗaka da ke da nufin haɗa ƙarfi don kawo ƙarshen halin da ake ciki a Gaza, musamman ganin yadda yunwa ta tsananta a wannan yanki. Azima Bashir Aminu da ke tare da ni yanzu haka a ɗakin yaɗa labarai na da takaitaccen bayani kan halin da ake ciki a yankin na Gaza. Azima, barka da shigowa.
To barka ki dai. Yanzu haka dai yunwa ta kai kololuwa, inda alƙalman baya-bayan nan ke nuna cewa duk mutum biyu cikin uku na fama da matsananciyar yunwar, yayin da ɗimbin ƙananan yara ke ci gaba da mutuwa a kowace sa'a saboda rashin abinci da rashin magunguna ga kuma lugudan wutar Isra'ila, inda masana ke bayyana cewa matakin yunwa a jikin Falasɗinawa ya kai matakin da za a iya ɗaukan tsawon shekaru gabanin su iya murmurewa ko da sun samu dukkanin sinadaran abincin da jikinsu yake buƙata, yayin da wasu ma yunwa ta riga ta yi musu lahani na har abada.
To Azima, shin menene martanin ƙasashen duniya ganin cewa wannan matsala ta kai kololuwa da ba a yi tsammani ba?
To ga duk masu bibiyar halin da ake ciki a Gaza da kuma labaran da suka shafi wannan yaƙi sun san cewa ƙasashe na ci gaba da kai ruwa rana, wanda za a iya cewa tsayuwar gwaman jakin da ƙasashen ma suka yi musamman ƙarƙashin jagorancin Faransa shine ya kai ga iya nasarar shigar da wannan kayan abinci da sauran kayan agajin da ake buƙata a Gaza.
Haka.
Sai dai fa hakan bai hana Isra'ila amfani da damar rabon kayan agajin wajen kisan ɗimbin Falasɗinawa ba, inda take kashe akalla mutum 30 zuwa 70 a kowace rana a wajen shi wannan karɓar kayan agaji. Mataki na baya-bayan nan da aka ɗauka shine wannan taro na ƙasashen Turai, inda 26 daga cikinsu suka sanya hannu akan wata sanarwar kawo ƙarshen yunwa a Gaza, inda ƙasashen ke cewa sun ji kunya matuƙa yadda suka wato zuba ido har yunwa ta kai wannan mataki a Gaza ba tare da ɗaukar mataki ba. Ko da yake Jamus, wadda ke nuna cikakken goyon baya ga Isra'ila, ta ki amincewa da sa hannu.
To wani zai yi tsammanin ya kamata a ce an kawo ƙarshen wannan matsala ta yunwa, lura da cewa tuni kayayyakin abinci suka isa wannan yanki mai fama da yaƙi kusan shekaru 2.
To Hawa Kulu, dama tun farko adadin kayan abincin da suka shiga Gaza ba su kai kashi 1 bisa 3 na abin da ake buƙata ba, sannan kuma akwai zarge-zargen da ke nuna cewa an karkatar da wani ɓangare na wannan kayan abinci saɓanin isar da shi ga mabukata. Haka zalika, kamar yadda muka faɗa, Isra'ila na farmakar tashoshin rabon abincin wanda ya kassara shi wannan aikin, wanda ake wato wanda ya kai ga asarar rayukan ɗimbin Falastinawa. Kenan Falastinawa na sadaukar da rayukansu ne a kowace rana wajen fita don karɓar shi wannan agaji.
To Azima, a gurguje da me zaki karkare mana?
To wato Hawa Kulu, akwai mabambantan tattaunawa da ake ci gaba da yi a matakai daban-daban yanzu haka, inda yanzu haka ma wakilan Hamas ke can a birnin Alkahira na Masar don halartar tattaunawa da masu shiga tsakani da kuma wakilcin Isra'ila da nufin kawo ƙarshen shi wannan yaƙi.
To muna godiya, Azima.
To madalla.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce dole ne Ukraine ta kasance duk cikin duk wata tattaunawa da za a yi a Alaska tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da Vladimir Putin na Rasha. Yana mai jaddada cewa ya kamata a cimma yarjejeniyar zaman lafiya kafin kowace irin yarjejeniya da za a gabatar a kan teburi. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban gwamnatin Jamus ɗin dai na bayyana haka ne a yayin taron tattaunawar da aka yi tsakanin shugabannin Turai da kuma Donald Trump ta kafar bidiyo. Taron, wanda ya samu halartar shugabannin Faransa Emmanuel Macron, Firaministan Birtaniya Keir Starmer da shugabannin ƙungiyar tarayyar Turai da na NATO, ya nanata buƙatar gaggauta tsagaita wuta a Ukraine da kuma tabbatar da tsaron wannan ƙasa da ke fuskantar mamayar Rasha. Shugaban Faransa abin da yake cewa a taron shine shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ne kadai zai iya tattaunawa kan yarjejeniyar ikon yankuna da Rasha, ba wai masu shiga tsakani ba. Shugabar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen cewa take: A yau Turai, Amurka da NATO sun ƙarfafa wani shirin haɗin gwiwa ga Ukraine, kuma babu gudu ba ja da baya za su ci gaba da kasancewa a wannan tafiya, domin babu wanda yake son zaman lafiya fiye da EU, don haka za su cimma muradun zaman lafiya mai ɗorewa. Sai dai shugaban Ukraine abin da yake ci gaba da nanatawa shine Kamata Rasha ta fuskanci sabbin takunkumai idan bata amince da batun tsagaita wuta ba a tattaunawar Vladimir Putin da kuma Donald Trump.
Ƙarfe 5 da mintuna 15. Taken labarin wasanni kenan.